Yau dai kaga baka zo da Lipton ɗinka ba. Kuma ga ta na riga na kawo maka. Sai ka tashi ka sha ko? A'a, kada ya ce daga fita na yanzu haka yi bacci. Tashi ka sha tin naka, gashi na kawo maka. Tashi ka sha tin mana. Tashi ka sha tin. Tashi.
Samira, Samira, Samira. How many times I told you? Idan ina bacci ba na son Allah tashi na. Sun gaji da na kwaso ba tun ne da Allah. Saura. Saura.
Na'am.
Na zai ki je wajen tafi. Duba mun su in ba su tafi kira mun ta.
To, tana ciki. Anti?
Na'am.
Ki zo.
To ba ne? Na principal ta.
Tana ciki.
An shirya ta? Kuma ba za a kama ita mai sallama a mai ko da yake audience. Dama na yi tunanin wanda na baku ko zai muku kaɗan. Yanzu ga 50,000 ku ƙara saboda ba na son princess ta nuna abin da take a ce ba a sai mata ba. Anything she point a sai mata.
To yaya, na gode, na gode.
Kin ji ko? To gashi nan. Maza ku je.
Thank you very much. Allah ya kiyaye kuma.
So, sai kun dawo.
Sai mun dawo. Yawa.
Kau kuma ba ku je ku gama sayayya ki tsaya biye biye.
A'a.
Ku dawo in time.
To.
Ba na son yawon nan.
A'a, za mu dawo.
All right. Na san zama ke kaɗai dai akwai ɗan wannan. Shi na kawo miki kilima zan ta zauna da ke. Kuma na san kina jin daɗin zama da wannan ƙanwatawa.
Ni ma gaskiya ina jin daɗin zama da ita sosai.
Ni na sani za ki ji daɗin zama da ita.
Sai dai yaya tana missing ɗinka wallahi.
Kai.
Look at this girl. Ana kika san wani missing? Haba shi. Ina maganar missing.
I'm sorry.
Ba ni jakata.
Ya haƙuri zan
Ki ɓata mun rai ma.
Kaga, ni dai yanzu dai Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya da mana da kai lafiya. Je ki raka shi.
Ke baki san yayi missing. Zan magani. Yara ke.
Yau za mu haɗu ko? It's. To shi kenan sai ma. Oho, gwara ma ka tafi. Dama can ni ba missing ɗinka nake ban ya so ma ka dawo gidan nan.
Ba ni wannan.
Wannan?
Eh. Nawa ne?
Wannan 5,000. To yanzu malam, me za ka yi da wannan?
Babu ruwanka.
To Allah kiyaye.
Yan sai yaushe?
Sai gobe.
Gobe kuma? A'a, bai kamata mu ƙara haɗuwa gobe ba. Kamata ya yi mu bar shi kamar yadda muka saba haɗuwa duk ƙarshen sati. Saboda kin san matsayinki, ke matar aure ce. Idan fa asirin mu ya tona ni da ke gabaki da ba za mu sha ba.
Ya za a asirin ya tono shekara nawa muna yi ba a kama mu ba. Ai asirin ba zai taɓa tonuwa ba. Saboda ni gaskiya na gaji, ba zan iya wani sai sati sati zan ganka ba.
Kawai in ina da buƙatar ganin ka kawai zan kira ka in ganka.
Da dai kin yi haƙuri din mun ci gaba kamar yadda muka saba. Saboda ai kullum muna waya kuma muna chatting. Ko iya haka ba yana ɗebe mana kewa ba.
Shikenan, na ji Allah ya kai mu. Amma dai ka san zan yi son ɗan kawo. Ka san na fi son a koda yaushe in dinga ganin ka a kusa da ni.
Ni ma na fi son haka. Amma dai mu ba a hankali saboda kar mu je mu jawo wani sanadi da zai nisanta tsakanina da ke.
To, me zan tafi?
To a tsaya tsaya tsaya.
Me kuma zan yi da kuɗi? Ai kuɗi kaɗai na fi yake bani. Abin da na rasa a wajen Nafi shi nake nema a wajen ka.
To shi kenan sai da safe. Kin san babu damar rakiya saboda sai dawa. Matar aure. Wai, gaskiya harka da matar aure is more safer, but it's too dangerous. Sai na ji kamar zan rabu da ita, sai na ji ba zan iya ba. Samira, Samira, Samira. Bara na bar hotel ɗin nan da yanzu. Hello, Rosie. To ai tun da kika ji ban kira ki ba, na fasa kiran kenan. Sai wani lokaci kawai. I'm not in a mood yanzu. Bye bye, da Allah sai an jima da Allah. Ya ana harka da masu tsafta ke wata kucaka da ke zaki damu mutane.
Ke anti, sai kin faɗa min inda kike zuwa. Abu ba so ɗaya ba, so biyu ba, ba so uku ba. Kullum sai kin fita da daddare kina matan aure, kuma ba za ki dawowa ba sai ƙarfe 10:30. Haba anti, idan za ki fita ki neme ni in raka ki mana, ko kuma ki ɗauki Zina ki tafi da ita. Ita kullum kuka take yi kina fita kina barin ta a gida. Haba anti, ke ma kin san hakan bai dace ba.
Yanzu me yake nufi kenan? Eh, kina son in gaya miki inda na je ne tun ɗazun da na dawo har na shiga ɗaki na canza kayan, kina ina? Gaya min inda kike ke kuma. Wai in tambaye ki ko zargi na kike yi ne? Eh?
Ni fa anti ba zargin ki nake ba. Akan me zan zarge ki? Na ga dai har kawai hakan bai dace ba.
To da mijina ya tashi aure na, bai ce min ba zan fita ko ina ba. Mun yi da shi duk inda za ni in je. Kina ji ko? Dan haka baki isa ke abin da mijina halitta min ba. Ki zo ki ce zaki haramta min shi. Wallahi Allah zan sa a mai da ke gidanku. Kina ji ko? Dan haka fita ki bar min ɗaki, fita, fita.
Haba anti, me zafi haka? Ki yi haƙuri.
Kin fi kowa sanin abin da ya zafi ai. Kin fi kowa sani. Wannan wani irin wulakanci ne haka? Shi yayin naki ya zo ya auro ni ya ajiye ni a gefe guda baya ta ni bana ganin shi, sannan an ɗauko an kawo ki gidan saboda ki kwantar min da hankali, ki dinga cewa zaki saka ni a gaba. Babu hali in fita sai ki dinga tambaya na ina na je. Ni yanzu kenan ban da yancin kaina, ba zan je in duba abokanan arziki da ƙawaye na ba, sai in zauna a cikin gida ina gadin cikin gida ko salon ciwon zuciya ya buge ni in mutu. Haka kike so ko yaya? Gaya min in ji.
Anti, ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri.
Wata sabuwa kenan, kada a ce yarinyar na saka ni gaba za ta yi.
To, ni dai yanzu abin da zan ce shine congratulations. Allah Ubangiji ya sauke ki lafiya. Meanwhile, idan kun tashi daga nan sai ku bi akwai Guidance and Counseling Office. Ku tambaya ina ne wajen masu ciki. Za su gaya muku duk abubuwan da ya kamata su gaya muku. So congratulations. Meanwhile, zan ba ku prescription na magunguna. Idan kun sha duk abin da aka sai ku sanar da ni. So, in kun je sai ku sayi wani tabs ɗin ku sha, duk abin da ke akwai sai in ku sanar da ni ko?
Allah mun gode maka. Yau yaya zai sha albishiri. Na san duk duniya ba wanda ya kashe son yara.
To, in Allah da kuma zai samu.
Dan Allah ƙyale da abin da ke damu.
Wallahi.
Sannan ku da zuwa Haji. Yau. Ki, ɗan kama abin sha da Allah mai sanyi.
Wallahi yaya kasa ai ba zan maka ƙarya ba. Nan da wata 7 kai tsammanin bebinka. To me ya goron albishiri na? To shi kenan. An ce na baki.
Ba zan ansa ba.
Dan Allah an ciki an saki daina jan aji.
Ce mishi ya kira ni ta wayata.
Ai ka ji ta ko? To shi kenan. Ban ce miki Allah ya sauke ki lafiya.
Gaskiya ni bana son zama a waje. Kamata ya ka tashi mu tafi wata.
Ki kwantar da hankalinki. Nan wurin gabaki ɗaya babu wanda ya samu daga ni har ke. A taƙaice ma dai mutane ba su cika zuwa wurin nan da yawa ba. Kuma ko da sun zo ma a waje suke zama. Ke a taƙaice dai ki kwantar da hankalinki. Duk yawancin waɗanda suke zuwa wurin nan marasa gaskiya ne.
Kana nufin kenan ka ce ma ba da gaskiya ko?
A'a. Wane ne ko ya kai mu rashin gaskiya a wurin a duniya ma gaba ɗaya?
To shikenan, na zo da labari.
To ba ni in sha. Allah ya sa dai ba ce mun zaki mijinki zai dawo ba. Dan na san lokacin dawowarsa bai ba.
Kamar ka sani kenan, saboda zuwa jibi insha Allah zai dawo, kuma dawowar ma zai saboda ni zai dawo.
Au, mutumin ya fara kwaɗayin ganin ki ne?
Zai dawo ne saboda wani abu da ke tattare da ni zai zo ya gani. A taƙaice je kawai ina da juna biyu.
Juna biyu?
Ƙwarai kuwa, kuma ina da tabbacin cewa ba nashi ba ne. Da ina son sa ne sai in tausaya masa. Amma saboda ba na son shi, babu yadda za a yi in tausaya masa, shi ma baya tausaya.
Kinga a taƙaice dai. Kina son shi, ba kya son shi, ba kya tausayin shi ko maya ne? Wannan ɗan da ke cikinki nashi ne. Ke matarsa ce, don haka ɗa ya zama nashi. Wai a taƙaice ma tukun. Cikin nan wata nawa ne?
Wata 2.
Ya zama dole nan gaba mu haƙura da juna.
Abin da kake tunani kenan?
Abin da ya kamata kenan.
Kaga, na Allah mu tashin ban nan wajen gaba ɗayan jikina bai bani ta sama a nan ba.
So yake dai sai an je hotel ɗin nan.